من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina wa qudwatina Muhammad bin Abdullah salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa masu kallo da sauraro a duk inda kuke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai wanda ya sake haɗa mu a wannan shiri naku mai albarka wanda muke bayani akan hukunce-hukuncen azumi ga mace. Idan muka ce hukunce-hukuncen azumi ga mace, namiji ya shiga ciki, amma asalin shirin ana yi ne domin iyalin gida mata waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba wa juriya da haƙuri da kuma wato aiki ba dare ba rana a watan azumin Ramadan. Saboda haka aka ga cewa ya kamata lallai a tallafa musu, a ƙarfafa musu gwiwa domin wannan wahalhalun da suke yi ya zama sun kai ga nasara a cikin wato ibadunsu. Allah ya sa wato ayyukan da suke yi ya zama karɓaɓɓe, ya kuma sanya ladan ya zama aljanna ita ce makomar mu da mu da su gaba ɗaya. Yan uwa masu saurare, in ba ku manta ba, a darasin da ya shuɗe muna bayani akan hukunce-hukunce da suka shafi na matafiyi a ƙarƙashin wato sharaɗi na azumi, na cewa sharaɗin azumi shine mutum ya zama mazaunin gida, ba ya zama matafiyi ba. To sai muka ɗauko bayani akan to shi matafiyi menene hukunce-hukuncensa. Mun yi magana akan wato ya halatta ga shi matafiyi ya zama ya sha ruwa a lokacin tafiyansa, kuma ya halatta ya zama cewa ya yi azumi ba tare da an samu matsala ba. Mun kawo hukunce-hukunce da dama akan abin da ya shafi wato wannan matsala. Sai muka zo da ƙarshe muka zo bayani akan wato matafiyin da zai tafiya wato ta saba wa Allah maɗaukin sarki. Shin zai yi azumi? Matar da ta yi tafiya, tafiyan saba wa Allah maɗaukin sarki, shin za ta sha ruwa ko dai za ta yi azuminta? Wannan hukuncin duk da za mu faɗa akan azumi, shan azumi ko rashin sansa, yana nan shine ya tafi akan sallar ƙasaru ko rashin sallar ƙasaru. Saɓanin da aka yi akan mai saɓan Allah za ta yi azumi don ta yi tafiya ko kuma ba za ta yi ba. Haka nan kuma za ta yi sallar ƙasaru ko ba ta yi ba. In an ce za ta yi azumi, to ba abin da zai hana ta ba za ta yi ƙasaru ba. In an ce eh za ta yi ƙasaru, ba abin da zai hana ba za ta yi azumi ba. To menene hukuncin shi? Babu shakka malamai sun yi saɓani daban-daban, sun kawo ra'ayoyi daban-daban. Kowa yana da wali kullum wujahatun huwa muwalliha, kowanne yana da nashi hujjoji da ya dogara da ita yake ganin cewa abin da ya faɗa ita ce shine gaskiyar magana. Na farko, menene saɓo? Saɓa wa Allah shine dukkan abin da Allah ya ce a yi, idan aka ƙi to an saɓa masa, sunan shi saɓo. Dukkan abin da Allah maɗaukin sarki ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a bari kuma aka ƙi bari, to nan an saɓa mashi. To mafi sauƙi da za mu yi amfani da shi shine abin da muke, tunda muna magana ne akan mata, to za mu yi amfani da saɓo kamar yadda na fara bayani a wancan darasi da ya shuɗe, cewa misalin saɓo shine mace a ƙasar Hausa ta ce za ta yi yaji. Ta yi yaji shine mijinta ya saɓa mata, ya mata wani laifi ko an samu saɓani tsakaninta da shi, sai ta tarkata ta tafi gidansu ba tare da ta nemi izininsa ba. Ki saurara da kyau.
Wataƙila abin ya taɓa shafuwanki, ya taɓa shafarki, ko ya shafi 'yar uwarki, ko ya shafi yarki ko ƙanwarki ko ma mahaifiyarki. Duk saɓanin da zaki da mijinki, in har zaki ɗauki ƙafarki ki fita daga cikin gidan ba tare da izinin shi ba, sunan wannan fitan saɓo. In kun yi rikici da mijinki ko wani abu ya faru, kina so ki kai ƙaransa wajen iyayensa ko wajen iyayenki, to gaya masa, ina neman izini don zan tafi gidanmu, zan je in kai ƙaranka saboda kamun kaza kamun kaza. Ba wani maganan tarkata ki fita, a'a, kina ƙarƙashin shi, wajibi ne kuma ki zauna akan dokar Allah ne maɗaukin sarki, tunda shi ma Allah ya ba shi doka. Sakin ki fa yayi, amma Allah ya ce kar ya kore shi daga gidan, kar ya kore ki daga cikin gidan naki. Sannan aka ce in shi yayi tsaurin ido ya kore ke, kar ki fita. To haka ma ke ma a lokacin da ya saba miki, ba dama ki kama hanya ki fita kawai, sai kin nemi izinin shi. To wannan fitar da za ki yi ki tafi gidanku, sawa'un wannan gidan naku watakila garinku daban ne, watakila tsakanin garinku da nashi ya kai kilomita 100, 200, 300, 1000, ya kai yadda za ki shiga ma jirgin sama ki tafi. To kin ga anan wannan fitan, shin za ki yi azumi ko ba za ki yi ba? Malamai na farko suka ce ba za ta yi ba. Saboda me? Saboda saɓawa Allah ne. Sauƙi kuma an baiwa mutumin da yake bin umarnin Allah shine aka mishi sauƙi, amma wanda bai bin umarnin Allah maɗaukin sarki ba batun sauƙi. Malamai na biyu suka ce ai za ta yi, za ta sha ruwanta, domin Allah maɗaukin sarki cewa ya yi faman kana minkum maridan aw ala safarin, wanda ya kasance mara lafiya ko kuma yana cikin halin tafiya. Ita ko wannan da ta saba wa Allah nan take tafiya, ai ta halin tafiya ne. Saba wa Allah da ta yi daban, sa'an nan kuma wato hukuncin tafiyanta kuma daban, na azuminta kuma daban. Saboda haka su suna ganin za ta yi azumi. To anan sai mu duba mu gani wanne ya kamata mu ɗauka. Ke a matsayinki na baiwar Allah mai neman lada a wajen Allah, wanda kasancewa Allah maɗaukin sarki ya sanya mijinki aljannaki tana ƙarƙashin diga-digan mijinki. Shi mijin naki ne in ya amince da ke za ki shiga aljanna, in bai amince da ke ba za ki samu kanki cikin matsala. Kamar yadda shi ma idan yana gadaran cewa idan matarsa ba za ta shiga aljanna ba sai in shi ya yarda da ita, saboda kasancewan Allah ya ba shi ƙarfi. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu. Yana ganin cewa Allah ya fifita shi, kuma gashi shi ke ciyarwa, shi ke ɗaukar ɗawainiyanki, shi ke ciyar da ke, shi ke tufatar da ke in baki da lafiya, shi ke nemo miki magani da dai makamantan hidimdimu da yake yi da ke. Sai yake ganin to haka ne. Sai shi kuma Allah maɗaukin sarki yake cewa me? Aljannatu ta ta aqdamul ummahat. In ke matar shi ce, to shi ma kuma yana da uwa matar wani kuma, to shi ma ba zai shiga aljanna ba sai idan uwarsa ta yadda. Sai suka ce to a wannan dalili kenan mace za ta iya yin a azuminta, ladan azuminta, a shan ruwanta za ta yi daban, sauƙin da aka mata kenan. Sa'annan laifin da ta yi shi kuma za a rubuta mata, shi ma wannan wani laifi ne mai zaman kanshi. To a dai takaicen takaitawa wannan shine ra'ayoyin malamai yadda suke gani. Saboda haka haka nan ma a sallar ƙasaru, idan aka ce za ta yi azumi to kenan dole ta cika sallarta. Idan aka ce kuma za ta sha ruwa to za ta iya yin ƙasarunta. To wanne ne magana mafi inganci a cikin maganganu guda biyu? Magana mafi inganci ya dangana ne da irin nau'in laifin da matar za ta yi ko namijin zai yi. Sai mu ce wallahu subhanahu wata'ala a'alam. Don haka ba za mu iya cewa komai akan wannan ba, sai dai hukuncin ya koma ga shi wanda yake ya aikata wannan laifi din. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya kare mu daga barin aikata laifi. Za mu raba akan wannan. Wasu za ku samu cewa aikinsu wato tafiye-tafiye ne, sawa'un kowane lokaci za ku samu cikin tafiya suke. To ya azumin su zai kasance? Ko dai ka samu mutum direba ne wanda yake kullum yana zirga-zirga, direban mota Ko direban jirgin ruwa ko direban jirgin sama ko wani mai yawan zirga-zirga, ɗabi'a shi kawai kullum sai da kayansa ne akan hanya yake. Malamai suka ce wannan babu matsala. Yadda yake kullum akan hanyar naka, kullum zai ta shan ruwansa, sai dai kawai zai kiyaye ba zai fara shan ruwa, wato ba zai ci abinci daga garinsu ba har sai ya fita daga bayan gari ya yi nisa, sannan ya ci abincin shi. Hakanan in yana dawowa ba zai ci abinci ba har sai idan wato bai iso gari ba, yana bayan gari zai tsaya ci abinci sannan ya iso gari. Wannan babu matsala. Haka ma sallar kasarun shi zai ci gaba da yin sallar kasarun su. To yaushe zai rama? Zai rama ne a lokacin da ya samu kanshi a lokacin wato da baya wannan tafiye-tafiye din. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya kare mu daga gocewar ƙafa. To sai abu na ƙarshe, sharaɗi na ƙarshe shine muka ce za mu iya tunawa da sharaɗin farko ko muka ce mutum ya zama musulmi. Sharaɗi na biyu muka ce ya zama baligi. Sharaɗi na uku muka ce ya zama mai hankali. Sharaɗi na huɗu muka ce ya zama mai iko, mai ƙudura, shine muka ce shine mazaunin gida kuma wanda zai iya yin azumi. Sharaɗi na biyar shine muka ce wanda zai zama sharaɗin ya fi rataya ga mata, shine wanda za ta zama ba wasu dalilai na shari'a da za su zo su hana ta wato wannan azumi ɗin. Dalilai na shari'a guda biyu ne, shine haila, wato jinin da yake zuwa mata wata-wata kenan, ko kuma biki, shine jinin haihuwa. Idan mace ta kasance ta yi haila, to a nan tana cikin jinin al'ada, to haramun ne, haramun ne, haramun ne ta yi azumi. Ba maganan ma wai an ba ta zaɓi ne ko kuma za ta yi ko ba ta yi, a'a, haramun ne ma ta yi azumi ɗin. Kuma in ta yi azumin, azumin Allah bai karɓa ba, bai inganta ba, kuma azumin ɓacacce ne, sannan ta saɓa wa Allah maɗaukin sarki. Bai halatta ta yi azumi. Dalili a nan wannan shine hadisin da ya tabbata daga Abu Sa'idin al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, da aka tambayi Nana Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alaysat iza hadan lam tusalli wa lam tasum, shin baya kasance idan ta yi azumi ba ta yin wato azumi ba, idan ta yi haila ba ta yin azumi, sa'an nan kuma ba ta sallah ba? A lokacin da aka tambaye shi akan batun wato tawayan hankalin mace da kuma tawayan addininta, inda aka ce namiji guda ɗaya yana daidai da shaidan mata guda biyu. Sai saboda me? Saboda mata suna da tawaya a hankalinsu, sannan suna da tawaya a addininsu. Hankalinsu saboda yawan mantuwa, tawaya addininsu saboda wannan al'ada take zuwa musu, ga jinin al'ada ga jinin wato biki na aihuwa kenan. Saboda haka wannan shine dalilin da ya jawo cewa mace ba za ta yi haila ba, ba za ta yi azumi ba a lokacin take jinin al'ada. Menene jinin al'ada? Jinin al'ada wani jini ne da mata ta saba yake zuwa mata a cikin waɗansu kwanaki sanannu, a wasu lokuta sanannu, wanda shike ba tare da wani sababi ba, kawai yana zuwa ne. Damul haid damun aswadun yu'raf, jini ne baƙi sananne, yana da wani irin wari na musamman, kuma yakan zo ne a wata na musamman, a cikin kwanaki na musamman, ya ƙare kuma a lokaci na musamman. Wannan shine jinin haila. Wannan haila da muke magana, al'ada ta wata-wata, yana da siffofi guda uku. Yana iya zuwa a lokacin da mace ta saba, yana iya zuwa kafin lokacin da mace ta saba yi, yana iya jinkiri sai bayan lokacin da ta saba yi sannan ya wuce, sannan shi kuma ya zo. Haka nan kuma wajen wato yankewan shi ko kuma rashin yankewan shi. Haka nan ƙaruwa wajen yawan kwanakin da ake yi da ko kuma ya rage wajen yawan kwanaki da ake yi. Duk wannan yana faruwa ne saboda a wannan zamanin akwai wasu dalilai da wasu ƙwayoyi da ake amfani da su ake sha, duk yakan kawo waɗannan abubuwa wani lokaci. Wani lokaci kuma ba sai da ƙwaya ko da wani abu ba, haka kawai al'adan take zuwa.
Wani lokaci za ta yi azumin, za ta yi al'adanta ranar 13 ga wata zuwa 14, 15, 16 ma ta gama. Wani lokaci kuma ranar 10 ga wata ma sai al'adan ta zo. Wani lokaci kuma sai 15 ga wata sannan al'adan ta zo. Kun ga yakan zo daidai lokacin take sa ran za ta yi, yakan zo kafin lokacin da take yi, yakan kuma wuce lokacin da take yi. Amma idan tana yawan shan ƙwaye-ƙwaya, ƙwayoyi na wasu abubuwa daban-daban, to sukan iya cakuɗa mata wannan abin. Tunda in tana yi ranar 13, 14, 15 misali, ko yana ɗan ragewa da kwana 1 ko kwana 2, ko kuma yana ƙara da kwana 1 ko kwana 2, to in ta fara shan wannan ƙwayoyin wani lokaci sai abin ya yamutse, sai ta zama cewa wani lokaci a farkon wata ta yi, bayan kwana 3 ya ɗauke, kwana 4, 5 ya dawo, kwana 6, 7 ya ɗauke, 8, 9 ya da, sai ta shiga cikin matsala sosai. Kullum ta dinga damuwa, ya za ta yi sallah, ya za ta yi azumi, ya mijinta zai zake mata, ya gashi nan abubuwa dai masu ɗimbin yawa wanda shike yawanci matan su suke jawo kansu. To abin nasiha a nan shine mace ta yadda da hukuncin da Allah maɗaukin sarki ya ɗora mata. Ta sani cewa man taraka shay'an lillahi awwadahu Allahu bima huwa afdalu minhu. Duk mutumin da ya bar Allah, ya bar abu don Allah, Allah yakan iya musanya mishi da abin da yake mafi alkhairi gare shi. Wannan jini da yake zuwa muku jini ne ɗabi'a, ibada ne, kuma Allah maɗaukin sarki ya sanya muku shi. Saboda haka ku haƙura da yadda Allah ya yi, in dai ba akwai larura wato wacce ke za ta iya sa mutum ya sha wannan ƙwayan don ya rage, ya janye mishi jinin hailan ba da shauransu, kamar larurar da wasu malamai suka bayar. Kamar yanzu larura ne in aka je aikin haji, wato mace tana al'ada kuma al'adan ba zai yanke ba har lokacin da za a zo tafiyan, ba tafiyan kanta ba ne, hukuma ce take kai ta, jirgin su da lokacin tashin su da lokacin koma gidansu duka yana na ƙididdige. So bayan da za ta yi, bayan da za ta yi kuma ta sake dawowa. To wannan hukuncin shi daban. In an zo bayani akan abin da ya shafi aikin haji, wataƙila a faɗaɗa wannan matsala ɗin. To a nan duk lokacin da mace ta ga jininta ya ɗauke, ta ga wannan ƙasatul baiza ɗin, ta ga wannan farin abin ko kuduratin ko menene, to shikenan za ta yi wanka ta ci gaba da ibada ɗinta. Yadda kuma za ta iya ganin tsarki ɗin hanyoyi ne guda biyu kamar yadda muka faɗa a wani darasi da ya shuɗe. Na farko, ta ga ƙasatul baida, wato wani abu ne ruwa fari da yake mace take ganin shi bayan ta yi tsarki, sai ke fito mata a gabanta. Saboda haka wannan yana nuna cewa jininta ya ɗauke. Abu na biyu shine ta sanya wani ƙyalle fari da abubuwan da ya kamata ko auduga da makamantansu, sannan ta fitar da shi. In ta ga babu komai a jiki, to jininta ya ɗauke. Wannan hadisin Aisha radiyallahu anha take faɗa, take cewa wato za ta shigar da wani abu cikin wato gabanta zuwa wani lokaci, sannan ta fitar da shi. Fa'iza ra'at alaihi daman ta'lamu bi annaha ma zalat ha'idun. Idan ta ga jini to ta san cewa lalle har yanzu al'adar nan yana nan tare ta. Wa in ra'athu naqiyan man tahai muddati dawrataha. Idan ta gan shi fari tas kuma ta san cewa kwanakin da take yi na al'adanta ya riga ya ƙare, alimat bi annaha qad tahurat, ta san cewa a wannan lokaci to ta yi tsarki kenan. Saboda haka ta haka ake samun, ake gane cewa mace take gane cewa ta yi tsarki, da haka yanzu za ta iya yin ibada, ko kuma ba ta yi tsarki ba, ibada ta faɗi a kanta, musamman sallah. Azumi kuma yana jiranta don ta zo ta rama a lokacin da ta samu tsarki. To mun yi magana akan menene hukuncin matar da za ta sha wannan me ake kira ƙwayoyi don jinin hailanta ya ɗauke saboda ta samu ta yi ibada. Ba ta so ta rama saboda tana ganin akwai falala a cikin watan azumi, bai kamata ta zama cewa ba ta yi azumi ɗin ba. To gaskiya magana malamai sun yi magana a kai. In ba wancan larura ba na aikin haji da muka yi magana cewa ta shiga cikin matsala kuma jinin ba zai ɗauke ba, sa'annan kuma ba za a saurare ta ba, jirgi zai iya tafiya ya batta kuma za ta shiga cikin matsala, abokanan tafiyanta duk za su tafi. To wannan suka ce za ta iya amfani da maganin da sharaɗi guda uku. Sharaɗi na farko, maganin ya zama ba zai cutar da ita ba. Sharaɗi na biyu, Maganin ya zama ba zai cutar da mijinta ba. Sharaɗi na uku shine mijinta ya san cewa za ta yi amfani da wannan magani ɗin, ba wai za ta yi na ita kaɗai kawai shikenan ta gama ba, a'a, ko da dole ne ya san cewa za ta yi amfani da wani magani don in wani abu ya bijiro shi zai ɗauki nauyi, saboda haka ya kamata ya san komai ciki da wajen shi. Akwai hukunce-hukunce da suke rataye da mace mai haila da biki da jinin hailan ya yanke da kuma jinin bikinta ya yanke a cikin watan azumi. Ya yanke mata da safe kafin alfijir ya keto, ko ya yanke mata bayan fitowan alfijir, ko kuma ya yanke mata kafin alfijir ya keto amma ba ta yi wanka ba har sai bayan da alfijir ya keto, ko kuma ya yanke mata dab da sallan magariba kafin rana ta faɗi. Idan ya yanke mata dab da sallan magariba kafin rana ta faɗi, me hukuncin sallan azahar, me hukuncin sallan la'asar? Domin sallan azahar da sallan la'asar suna haɗe ne. In rana ta faɗi to duk lokacin su ya riga ya tafi kenan. To saboda haka malamai suka ce idan ya yanke mata dab da sallar la'asar, sallar magariba, kuma za ta iya yin raka'a biyar kafin rana ta faɗi, to maza maza ta yi wanka sai ta yi sallan azahar raka'a huɗu, shikenan ta gama kenan. Ta tashi ta yi sallar la'asar, tana yin raka'a ɗaya in ya so rana ta faɗi, to ta samu wannan kenan. Amma idan ba za ta iya yin sallan azahar ɗin nan, ba ta iya samun raka'a biyar ba, raka'a huɗu za ta iya samu kafin rana ta faɗi, to azahar ɗin da yake kanta ta faɗi kenan. Saboda haka ita lokacin ta faɗi sai ta yi sauri ta yi sallar la'asar ɗinta kafin wato magarba ta shiga, don ta samu ta yi. Ya zama cewa kenan ta yi tsarki a lokacin da azahar ta riga ta wuce ta, sai la'asar ita ce za ta yi. Haka nan kuma sallan asubahi, idan za ta iya yi a sallar isha'i, sallar magariba da sallar isha lokacin suna fita ne a lokacin da su ma alfijir yake to. Saboda haka hukuncin da na faɗa a baya akan sallar magariba da sallar isha, akan sallar azahar da la'asar, shine yake kan magariba da isha. Idan za ta iya yin sallah, kun ga sallar magariba raka'a uku ce, sallar isha raka'a huɗu ce. To in za ta iya yin sallah raka'a uku sannan ta yi raka'a ɗaya na sallar isha sai alfijir ya keto, to wannan sallolin guda biyu suna nan a wuyanta. Saboda haka ta yi tsarki a lokacinsu, sai ta yi sallar magaribanta, ta yi sallar isha raka'a ɗaya tana yi. Abin da nake nufi da raka'a ɗaya ba wai ki sallah raka'a ɗaya fa ki sallama ki ce shikenan ba, a ina nufin kin yi sallah raka'a biyu na magariba, kin zauna kin yi tahiya, kin tayi kin kawo ta uku, kin zauna kin tahiya, kin ce assalamu alaikum, sai ki tashi ki sake yin niyya, ki kabbara, ki yi sallar niyyar sallar isha. Kina yin sallar isha kin yi ruku'u, kina ɗagowa daga ruku'u, rana in ya so alfijir ya keto, to shikenan ana sa ran kin samu wannan sallar isha ɗin kenan. Abin da zaki yi shine sai ki cika rako'inki guda uku a bayan alfijir ya keto, sannan in kin tashi ki rakata alfijirinki, ki sallar kuma asuba ɗinki. Wannan hukunce-hukunce bayan Allah yana da matuƙar muhimmanci. Ku koma ku ɗauki littafin Ahalari ku karanta, an yi shi da yarurruka da dama, an yi shi da Hausa, an yi shi da Turanci, dama da Larabci asalin shi yake. Sannan wasu sun fassara da yarurrukan su, ƙananan yarurruka daban-daban wanda suke wato Najeriya kenan, wanda suke shauran ƙasashe kuma su suka san irin yarurrukan da suka aka fassara da shi. Amma tunda wannan gidan talabijin yana magana ne da harshen Hausa, mafi yawa yana magana ne da hukuncin masu sauraron harshen Hausa. Saboda haka kar a yi wasa. Yin wannan sanin waɗannan abubuwan shine zai sa azumin ke zama gangariyan azumi, tantagariyan azumi, kuma ingantaccen azumi. Kuma shine muke fata ki shiga cikin ƙofofin, wato ki shiga ƙofar aljanna da aka sanya guda takwas ɗin nan, wanda za ki kewayo ki shiga ta ƙofar Arrayyan, wanda shine Allah maɗaukin sarki ya bayyana wa ma'aiki, shi kuma ya bayyana mana. Matar da sallan la'asar ta yi sallar azahar ɗinta lami lafiya, ta yi sallan la'asar ɗinta lami lafiya, ya rage shaura dab da za a yi magarba kamar minti 5, tana shiga makewayi Sai ta ga jini ya ɓarke mata. To ya za ta yi? Shaura minti 5 a sha ruwa, wata wanta na azumi miskiniya, wannan azumin ya ɓaci, ba kuma yadda za a yi. Kawai daga lokacin shikenan za ta fara ƙirga cewa kwanaki nawa za ta yi, za ta fara ramawa daga wannan azumin da ta samu. Ai kun ga ta riga ta samu wato matsala, ta yi azuminta tun daga safiya, tun daga alfijir har rana ta zo faɗuwa jinin ya zo. Amma kar ta manta tana da lada da Allah maɗaukin sarki ya tanadar mata na wannan wato haƙurin da za ta yi. Kun san azumi yana koya mana haƙuri, wannan ma yana cikin nau'i na haƙuri da ya kamata mu koya. Ladan azuminta kuma Allah maɗaukin sarki ba zai hana ta ba bi iznillah ta'ala. Inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin. Allah baya munana ko ya tozarta ladan waɗanda suka kyautata aiki. Mun ce maganganu akan matsalolin haila da shauransu suna da yawa ƙwarai da gaske. Dole ne ya zama mata sun zauna sun karanta ko kuma su dinga sauraron karatuttuka da ake yi, sawa'un ta irin wannan kafofi ko kuma ta gidajen rediyo da za a buɗe. Akwai barnamiji da ake yi musamman a cikin watan azumi. Za ku samu mafi yawan gidajen rediyo suna ta, musamman waɗanda suke neman su shiryar da mutane, to suna ta shirya wato wa'azuzzuka da bayanai da karatuttuka daban-daban daban-daban, malamai masu fasaha daban-daban daban-daban wanda suke ilmantar da mutane abubuwan da suka shafi addininsu daban-daban daban-daban. Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci wato ki zama cewa kina da ƙa'ima, kina da jerin sunayen wato gidajen rediyo da gidajen talabijin da kuma irin abubuwan da suka ce za su yi, ki dinga zaɓa don saboda ki samu lokaci. In wannan ya wuce ki, wancan ba zai wuce ki ba, in wannan ya wuce ki, wancan ba zai wuce ki ba, don ki samu ki gyara addininki, ki zama shugaban matan mijinki a aljanna. Don ke ce kika zauna da shi a duniya, ke kika yi wahala da shi, ke kika yi ɗawainiya da shi, ke kika bauta wa Allah. Shauran matan hurul in a cikin aljanna Allah ya halicce su, ba san wanki ba, ba san, sai dai kawai su ga mijinsu, ba wani abin da suka sani na wahala. Ke ko dukkan wahala da takalifi an ɗora miki. Da haka ranar tashin kiyama in kika samu tsira kika shiga aljanna tare da mijinki, za ki sa miki kambe na ke ce shugaba, ke ce uwar gida, ke ce kuma sai abin da ke ce musu shi za a yi. Nan ne za ki mulki irin mulkin da a nan duniya duk abin da kike so ki boka ba zai baki ba, ba za ki samu wannan ba. Allah maɗaukin sarki yana siffanta mana yadda mutane suke mulki a gidan aljanna. Allah yana cewa fa iza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Idan ka gansu, ka ga waɗannan wato masu mulki ɗin a cikin gidan aljanna, 'yan aljanna, ka ga irin mulkin su, ka san cewa suna da mulki, mulki mai girma. Kawai tsananin mulkin su, duk abin da ka sani a aljanna kusan cewa yake yi. In bishiya ce kanta yana ƙasa, bishiyoyi 'ya'yan itatuwan za su zo ne har zuwa bakinki, ba za ki ɗauka ki wanke ba, ba za ki sa wuƙa ki yanka ba, ba wani wahalar za ki yi, ba girki. Wannan abubuwan da Allah ya ɗora miki duka babu su, babu, ba amai, ba majina, ba haila, ba biki, ba jinin istihala, ba bayan gida, babu komai. Kawai kin zama 'yar aljanna, ba wani wahala, ba komai. Saboda haka mu yi aiki don samun wannan gidan aljanna. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya saka da alkhairi duk waɗanda suka taimaka wannan shiri ya gudana. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Abdurra'uf Muhammad wanda shine ya suranta mana ya ɗauki wannan hoton yake turo muku, to Allah maɗaukin sarki ya saka mishi da alkhairi. Haka kuma ɗan uwa shehin malami Magaji Zarewa da kuma Malam Faiz, dukkansu waɗanda suka yi da shauran waɗanda suka ɗauki nauyin wato shi ita wannan gidan talabijin ta Wisal, da kuma ku da kuka ba da lokacinku kuke sauraro sannan kuma kuke amfana. To muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya haɗa mu gaba ɗaya a gidan rahamansa. Allah ya sa aljanna ta zama makomanmu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.